Kenan wannan maganar ba ma da mu iya musulmai kike yaƙin ba. Kina yaƙi har da 'yan wanki Yahudawa masu irin tunaninki.
Waɗanda suka bata, idan kwangila ne ta ɗauko.
In ma kwangila aka baki, to ki je can ki ci kwangilar ki da ke da su. Don haka magana ta aure, aure shine mutuncin 'ya mace. Kuma ki sani cewa maza sutura ne a gare ki. Duk wata mace, namiji sutura ne a gare ta, ita ma sutura ce a gare shi, kamar yadda Allah yake faɗa: hunna libasul lakum wa antum libas. Kaga babu yadda za a mace ta rayu babu namiji, babu yadda za a yi namiji ya rayu babu mace. Dan haka mace bata isa ta zagi namiji ba, namiji bai isa ya zagi mace ba. Dan haka yadda Allah ya haɗa nan, babu wanda ya isa ya raba. Allah ne ya haɗa alaƙar ki cewa dole sai kin auri namiji. Dole in ma baki rayuwa da mijin aure ba, sai kin je kin yi da na banza, ɗan karuwinki da kike wannan da shi. In baki yi wa mijinki biyayya ba, ai kina aiki a Kannywood ɗin da kike aiki ko kuma ofis da kike aiki, kina bin umarnin shi shugaban da zai sa kike aiki. Shi kuma wannan menene shi? Muna tambayar ki yake jahila. Shi menene shi? Da haka amma dai na dakata wa'innan dabbobin, saboda duk wanda take ma mai hankali ai ba za a zagi aure ba.
Ita ba za ta yi duba da zuwa ga 'yan uwanta 'yan Kannywood
To 'yan uwanta 'yan Kannywood ɗin, Malam Abubakar, gaya mun wata wadda ta taɓa fitowa ta aibata aure.
Hasali
Yau ta kai duk fetsarancin ta, Malam Abubakar, ta kai Rahama Sadau? Yau ina Rahama Sadau take?
Tana gidan miji.
Kaga kenan yanzu ta shiga gidan miji, tsakaninku da Allah waye bai shi wa Rahama Sadau albarka ba? Amma da fa la'antar ta ake, ana tsine mata saboda mai aikin da take aikata. In wayewa kike ji da ita da buɗe ido, kin kai ta? In kyau ne, kin kai ta? Wata mummuna ma da kini shine ma abin da ni na fi tunanin, Malam Abubakar, kin auruwa ta yi. Shi yasa take jin haushin wanda suka auren da auren shi ma sai take tsine mai albarka.
Ta bullo ta wannan
Bari ta yaƙi aure. To aure dai ba fashi. Muna ba ku shawara ya ku matasa, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama ya aure. Kuma ke ma mace, ki yi wa miji biyayya. Aure ba bauta ba ne ba. Allah ya miki alkawari, in kika yi wa mijinki biyayya, kika yi masa da'a, za ki je ki sadu da Allah lafiya. Kamar yadda kika ga mahaifiyarki ta bi mahaifinki, haka za ki bi mijinki. Kar ki ɗauka cewa aure wahala ce, aure kaza ne. Wallahi aure ba wahala ba ce ba, farin ciki ne. In ka lura za ka ga duk yarinyar da aka yi mata aure, da ita da angon, alamun waccan ayar da Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, yayin da aka yi auren, ka kalli siffar mijin da matar, za ka ga duk sun canja, sun yi ƙiba. Me dalili? Sun yi fresh, sun yi kyau, saboda auratayya albarka ce da ita. Kuma Allah ya sanya mata albarka. Ta sila aure ne. Kai kana tunanin wani uba ne zai baka da yarsa ka keɓanta da ita in banda sanadiyar aure? Amma ƙiri-ƙiri mutum ya ɗauki yarsa ya baka, daga kai sai ita a gida.
Gaskiya sai dai aure.
Ba zai yiwu ba. In banda sila aure, ko kusa da ita kaje ba, baka isa ba. Amma da yake ita ballagaza ce, ko da yake mu muna magana ne ma ba ma saboda ita, saboda wallahi bata ma Wallahi bata isa mu magana a kanta ba.
Kanta ake wannan.
Dalili, saboda ai yin magana a kanta ma ɓata lokaci ne. Kawai dai ana magana ne akan su ƴan uwanta mata su
Izina.
Su ɗauki izina, su sani duk wannan propaganda da take yi, ta gaya mana waye mijin nata da ta aura, kuma azabtar da ita ɗin yayi. Duk ƙarairayi ne. Kuma su matan da su take cewa, na ji kamar tana cewa wai sun ba ta labari cewa a je a tambayi masu auren, ga su nan kowanne cikin wahala suke. Wayannan wanda suka je suka aure ne ba su bi dokokin da Annabi ya faɗa ba ne. Tunda yanzu yadda auren ya koma, ana yin auren ne a zo a yi ta kiɗan badujala, ba a gina aure don Allah. Kaga kyau ne, ke kuma kin ga kuɗi, kaga kaza, dole a zo a abin nan. Kuma shi Allah ba zalimin bawansa ba ne. Manufar da ta sa kika auri mutum, sai ki je ki same ta. Amma duk wanda zaka ji an ce ta aure ba ta jin daɗin auren nan, ko ya aure ba jin daɗi, amma ba dan Allah ya ba.
Amma wallahi in dai ka yi don Allah, wallahi, wallahi, wallahi za ka samu rahamar Allah a ciki, za ka samu mawadda da rahama a ciki. Kamar cikin suratul Rum, Allah yake cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce daga cikin alamominsa, daga cikin ayoyinsa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya muku, ya halittan muku mata ba don komai ba saboda ku zauna tare da su, ku samu sakina. Sannan sai Allah ya sanya a tsakaninku mawaddatan wa rahama. Da ke kin ce ƙarya ne, wahalar wahalarwa ki.
Kamar tana ƙaryata.
Kina ƙaryata Allah ne, ba da mu kike ba. Wala ba da mu take ba. Tana ƙaryata Allah ne, kuma ta sani cewa sakamakon ta wallahi ki gaggauta tuba. Idan baki tuba zuwa ga Allah ba, wallahi za ki je ki haɗu da Allah, kuma azaba Allah ba lamari ne na wasa ba. Mu ne miki nasiha a matsayinki na musulma, ki ji tsoron Allah, ki koma zuwa ga Allah. Yawon ta zubar ba zai miki ba. Eh, yawon ta zubar ba zai miki ba. Don ni a gani na ma ba a daɗi take ba, tunda wanda yake cikin daɗi zai bar gidansa, ya bar ƴan uwansa, ya bar danginsa, ya tafi ƙasa wata ƙasa? Ba zai yi ba. Ba kiya cikin danginki, ba kiya cikin ƴan uwanki, kin tafi kina can kina yawan ta zuba.
Ba kiya cikin inda wani ma zai ganki.
Waye to waye yanzu kai waye zai sha'awar wannan ya aure ta ma waye? Babu. Ɗan iska, ɗan giya ma yana neman mata ta gari. Malam Abubakar. Ɗan giya ma yana neman mata ta gari. Ballantana mutanen kirki. Ya gaje ka kwaso kanka ruwan zafi ne? Halan abu duk ta riga ta tsufa. Kawai gidananci ne da jin baƙin ciki, maybe ba ta yi auren ba ne, ta ƙi auruwa, ta yi bandaro, ta yi kwantai. Wannan shi ne yasa kawai take ganin aure ba Bai da amfani.
Bai da amfani.
Da dama ba zai amfani a gurin ku ba. Duk da ma ya miki amfani. Eh, ya miki amfani, tunda na san ba ki taɓa fitowa ki ce ba ta hanyar aure aka same ki ba. In ku ko ta hanyar aure aka same ki, kun ga ki aure ya miki amfani. In kuma ba ta hanyar aure aka same ki ba, to kin ga dama sai ki daina sa mana baki a cikin maganganunmu na wanda aka haifa ta hanyar aure, tunda mu ta hanyar aure aka haife mu, to maganar mas'alar aure tana ɓangaren mu, mu da aka haifa ta hanyar aure. Ko ba haka ba? Idan dai ba ta hanyar aure aka haife ki ba, to dama bai kamata ki dinga sa mana baki a maganar aure ba. Idan kuma ta hanyar aure aka haife ki, to aure ya yi miki riga, ya yi miki karatun da kika yi da abin da kika yi duk suwaye suka miki?
Ta dalilin aure.
Mahaifiyarki ma duk bautar da ita aka dinga yi kenan. Don haka wannan hauka take yi. Kawai dai muna nasiha ne gare ku ya ku mata, ku tara tunaninku da duk shubuhohin da Yahudawa suke aikowa a miƙo muku, kar ku kuskura ku fuskanci waɗannan abubuwan nasu. Ki aure kuma ki yi wa mijinki biyayya. Ki sani cewa kamar yadda aka faɗa, addini ya faɗa cewa aljanna ki tana ƙasan tafinsa, to tana nan ɗin fa. Don haka ki ji tsoron Allah, ki zauna da mijinki. Wannan shine ƙarshen nasiha tawa. Ina fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare, ya sanya mana albarka a rayuwarmu, ya kuma ba mu mata nagari, ya kare mana ƙasarmu, ya ba mu ‘ya'ya nagari, ya ba mu zuri'a ta gari. Fatanmu ba ma munana zato. Ita munana zato take yi cewa waye wa ma za ka abin nan. To ai dama harka ce ta gaibu. Ai ba wanda aka gaya masa cewa dole ɗanka zai ma addu'a, kuma ko ɗanka bai ma addu'a ba, in dai ka kyautata, ka yi auren dan Allah, wallahi dole ya maka. Duk wanda ka ga ɗansa, babu ɗan kirkin da zai iya ubansa addu'a in dai ta hanyar sunna aka haife shi. Ƙarya yake yi. Duk iskancin mutum sai ya yi wa iyayensa addu'a. Ɗan giya, ɗan shaye-shaye, ɗan kaza, yana zuwa ya bugu ya shaye-shaye, ina yake koma?
Dole ya koma Gida.
Gida. Wajen suwa?
Wajen iyayensa.
Don haka iyaye suna da rana, aure yana da amfani, yana da rana.
Muna fatan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sanya mana albarka, ya kuma kare mu da munanan shubuhohi da wa'annan masu yawon tazubar ɗin suke kawo, saboda na fuskanci ƙasar tamu ta koma wai wa'annan wawayen wai su ne suke shiga cikin lamarin addini. In ba na Najeriya ce komai da ruwanka. Allah da ya mana mai kyau, ya sa mu dace, ya rufa mana asiri, ya sa mu gudu tare mu tsira tare. A nan dai na kawo ƙarshen magana ta.
To akan wakalla, jazakumullahu khairan. Lallai bayanai sun fito, kusan zan iya cewa tangararan kuma tas-tas. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon amfanuwa da wannan nasiha da malam ya gabatar. Duka duka yan uwa, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, a inda Sheikh Mansur Abubakar ya gabatar mana da nasiha gaba-gaba. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.